Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi akurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba, idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, yar autan baba, yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Baba ya girma kare. Ka sanar manya in ya ɓaci sai a toshe.
Ku saurara. Abu namu maganin a kwaɓe mu.
Babanmu maganin kukanmu. Hey!
A dinga cashewa da kiɗa da rawa.
A dinga cashewa kiɗa da rawa.
Ni na sa.
Shi ya sa.
Ko ma me ni?
Ko ma me ya nauyin na kansa.
To zan je in sallah.
Zai je ya sallah da yake akwai ƙasa na kansa.
Ba na gaya miki ba, ba na gaya miki ba, sai na miki rashin mutunci. Ɗan renin wayo. Ni an gaya miki na san mutunci ne? Eh? Ha! Iye? Ha! Dole ki ce haba na zi mana.
Dan girman Allah na zika ya haƙuri, dan Allah dan annabi, ni wallahi ba zan iya tafiya daga nan ba sai an ɗaura auren.
Eh? Ni za ki aura?
Eh.
Ni za ki aura? Allah ya sawake. Bari in gaya miki. Ku har kullum mafi akasarin ku mata wanda zai gaya muku Allah da Annabi ba shi kuke so ba. Kun fi son waɗanda za a yi nanaye a sa wando ƙasa ƙasa ana rawar bengalo ana rashin mutunci. To bari in gaya miki. Tunda baki da kunya, sai da muka gama tacewar mu a waje, muka gama kwashewar mu a waje, muka gama tsinancewar mu a waje, muka ɗaiɗaice, sannan zan dawo aure ki. Ni zan aure ki. Ni zan aure ki. Ni zan aure ki. Ni zan aure ki. Ba ki ga rashin mutunci ba. Ba ki ga rashin mutunci ba. Ni zan aure ki. Na gama gantali na ni da ke a waje. Da kunya ma, ma yi zaman mutunci ma na auren. Ni zan aure ki. Ni zan aure ki, in miki ƙyatta a ciki. Ni zan aure ki. Ni zan aure ki. Maras mutunci. Fa ƙofar nan gidan. Kan unguwan nan ba wanda bai san ni ba wajen rashin mutunci. Sai da na faɗa da karya a cikin unguwan nan na cire riga. Tun daga faɗan da muka yi da karyar nan ta daina cizo. Ni da nake ga miki. Na rantse da Allah. Wallahi sai mun yi rantsiya. Billahi lazi sai dai rashin mutunci. Wannan ni na ci rashin mutunci. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Jama'a da Allah ku kawo min ɗauki. Ku kawo min ɗauki duk da ba mutunci na da ni a unguwan nan ba. Kidnapper ce, ga kidnapper. Kidnapper, Allah ka ɗauki. Kidnapper ce, kidnapper, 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 kidnapper. Dan Allah ka ku kawo ɗauki, kidnapper ce, kidnapper, kidnapping, kidnapper. Jama'a ku kawo min ɗauki. Yar kidnapper, ku kawo min ɗauki. Kidnapping, kidnapping, yar kidnapper. Ina ƙungiyar Air Force, ina sojin sama, ina sojojin ƙasa. Don Allah ina kwastam, ina SARS. Major General, Major General, a kawo mana ɗauki don Allah don Annabi. A kawo min ɗauki, kidnapper ne suka zo. Wayo, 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 a kawo min ɗauki, a kawo min ɗauki. Ƙungiyar duniya ku shigo, ku shigo ciki ku kawo min ɗauki don Allah. 'Yan majalisar ɗinkin duniya a gaya wa Kofi Annan.
Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama, sannu. Sannu Siyama, Allah ya baki lafiya. Ni na rasa taurin kai irin naki Siyama. Saboda Allah da Annabi a zo a kwanta ciwo ba za a tafi asibiti ba, dan Allah ki tashi a tafi asibiti.
Ni Umma ba za ni asibiti ba, kuma ko za ni ma ni Mubina ce a ta raka ni.
Mubina, kai wannan shakuwa taku tana da yawa. Ba zan ce komai ba tunda 'yar uwarki ce. Kin je gidanta ne?
Jiya na je na faɗa mishi, na ce ta zo ta raka ni asibiti gobe.
Allah ya nuna mana, amma a yi ƙoƙari a je asibiti, amma saboda Allah ki zo ki kwanta a ɗaki kina ta murƙusu ba zuwa asibiti, ai ba daɗi irin wannan. Sannan ina ne yake miki ciwo? Iyakanki ne ba jikin baya ciwo?
Duka jikin.
Ke ba su ma kike banci?
Kaina.
Iyakan ne yake ciwo?
Ina.
Su ma kike na kina yin wani iri gidanki? Siyama. Ya aka yi? Sannu.
ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين.
Abba, ina kwana?
Lafiya. Alhamdulillah. Me ya faru?
Abba, alfarma na zo nema a wurin ku.
Alfarma? A guri na? Kai, lalle, yaro man kaza. Yanzu Siyama, mu muka haife ki a gidan nan. Amma rana ta zo bisa kaddara muka nemi alfarma a gurin ki. Mu da muka haife ki baki mana alfarma ba. Yanzu kuma ki zo ni kike tambaya cewa za ki tambaya alfarma ta me kike mu?
Abba, dan Allah dan Annabi ka yafe mu. Wallahi na yi nadama abin da ne muku. Ni ma na so in muku irin abin da Mubina ta yi muku. Abba, dan Allah dan Annabi ni ma ka samo mun miji in aure. Na rantse da Allah ko kare ne zan zauna da shi.
To. To. To alhamdulillah. A wannan gabar ɗan adam ya zo da magana irin wannan baya wata da ita. Allah da ya halicce mu ko da yaushe a cikin saba masa muke, amma yayin da ka ɗaga hannu kace ka tuba, sai Allah ya gafarta mana. Yanzu mun gafarta miki duniya da lahira, yana gafarta mana, amma fa tuba tuba ta nasuha, tuban da in aka yi ba a kuma ga aiki. Kuma wannan magana ce ita zancen miji, insha Allah miji za a baki miji, kuma mijin wanda zai riƙe ki amana tsakaninsa da Allah, ba irin wanda ke kike hange ba. Allah ya miki albarka.
Gode.
Allah ya miki albarka. Ba komai to, ba komai Safina. Eh, dama zan ma gaya mata ko bai gaya mata ba. Ki ma bata zan gaya mata.
Na yi nadama halina.
To.
To, kin ji dai abin da na faɗa muku, kuma kun ji labarina. Ba sai na koma baya ba na faɗi wani abu. Kin ga da talaka da mai kuɗi da mai mulki duka Allah ne ya yi su. Kuma shi ma gobe baki san me Allah zai mai da shi ba. Ba zancen sai mai digiri ko kuma masters ko kuma a'a ke kin yi digiri ko kuma wani abu, duk wannan ki share shi. Ki ba wa Ubangiji zaɓi a cikin rayuwarki. Kuma ba zan koma baya in ce miki kaza ba. Saboda haka da Allah dan Annabi ki canja. Kin ga nan da ke gani ma na zo yanzu, hoton biki na na zo na amsa. Sauri ma nake in koma gida, yau za a kai ni gidan miji.
To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa aje a sa'a.
Allah ya ba da zaman
Allah ya sa war haka ke ma a dan ajiye abin da ake buƙata. To Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yadda kike mana ke ma Allah ya kawo mai miki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Dan Allah ka yi haƙuri abin da
A'a, ba matsala, ai tuntuɓen harshe ne. Kowa zai iya faruwa da shi haka.
To na gode, Allah ya saka.
To bari mu ma mu dan abin nan. Dan je daga abin nan mu dan ƙarasa hirar ta mu tattaunawa ko?
Alaikum Umma.
Alhamdulillah. Da godiya. Ya da gida.
Alhamdulillah.
Abba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
A gajiya.
Alhamdulillah gida.
Na gida.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Na shiga ciki na ga Umma ba ta.
Eh, ake san matsalar ku ta mata. Kullum in dai ba biki da ɗaurin aure ko haka ko suna ko dubiya.
Gaskiya ne.
Jiya ma ta fita, yau ma ta fita. Eh. To saƙin
Na'am.
idan dai baka manta ba dama kafin Allah ya abin nan.
Na'am.
Ka san mun yi zama da kai.
Wannan gaskiya ne.
Abin da na gaya maka in ka ajiye kara.
Na'am.
Ka ce ta tsallaka yarinyar ba tsallaka ba. Cewa ne ka zo ka gaya mu. To amma tun da na ji shiru alhamdulillah. Amma in an sami irin wani akasin.
Na'am.
Ina kan bakana. Ka gaya mu.
Ai tun da Allah ya kaddara na aure ta.
Alhamdulillah.
Duk wani abu da ka sani.
Alhamdulillah.
Na wai rashin kyautatawa.
Na'am.
Ba ta daga ciki.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ya taimake ta. Tana da ƙoƙarin ibada.
A sosai wannan.
Azumin nan na Alhamis da Litinin.
Allah sarki.
Duk sati tana cikinsa.
Alhamdulillah.
Kuma ni dai daga ni dai ba ta da wani laifi a tare da ni.
Shi ke abin da ake nema kenan. Na gode.
Allah shi Amin.
Allah ya miki albarka. Allah kuma ya sauke ki lafiya. Allah ya ba ki zama da mijinki lafiya. Dama dai na ga miki ke ma. Ke ma tun dama ai dama kin saba. Da kin gani a ƙure ki. Wallahi har gidan zan bi. Dan ni har yanzu abu ni da abuna bai wuce duka ba.
Ai, Allah dai ya kyauta, ai ba ai.
Ai shine kawai da kin sa'a.
Ai ba ai haka ba ai.
To madalla.
Ai ba ai haka.
Ba komai. To kar a tuya kuma manta da albasa.
Na'am.
Na san matsayin ƴa mace in dai tana aiki.
Eh.
Yaya wajen aikin nata kuma?
A'a, ba matsala.
Ba matsala.
Ai sai yabo. Wallahi sai yabo. Ai siyama ai sai yabo wallahi. Ko ina. Alhamdulillah da maƙotanmu ko duk ba wani abun nan wallahi.
Madalla, haka ake so. A aure dama me ake nema?
Wannan gaskiya ne.
Yi na yi, bari na bari. Shi kenan fa.
Gaskiya ne.
Shi ake rasa kuma a samu matsala.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, to ba laifi.
Abba, ai yanzu ba siyaman da bace, na canja.
Allah sarki, to shi kenan.
Lafiya ƙalau muke zaune, Allah ya da wani abu.
To ba laifi. Ba laifi. Haka ake so. To Allah ya tsare.
Ai sai mu koma ko siyama.
Har da wani abu kuma? To na gode.
Madalla.
Allah saka da alheri.
To za mu koma.
To ba laifi.
Madalla.
A riƙe ta haka.
A insha Allah.
Eh.
Sai ki tashi mu tafi.
Zan gaya mata ta dawo insha Allah.
To madalla.
Allah kiyaye.
Ya a hankali.